وحدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء. إن أينكو يا الولاء ya shaka ruwa, ya sa ruwa hancinsa, ya shaka ruwa a hancinsa. Thumma liyanthur, sa'an nan ya fyace. Wa man istajmara falyutir, duk wanda zai yi tsarki da hoge yayi wutiri. Wutiri kuma yana, wutiri na farawa daga ɗaya ne, amma za a yi tsarki da hoge, wutiri sha a ɗauke shi daga nawa? Daga uku zuwa biyar zuwa bakwai zuwa tara su ne. Yara ce ai wutiri na farawa da ɗaya ne. To hogen da zaka kawo su ɗaya ya yi maka matsalar ai da hala kadan ko. قال وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن ابي ادريس الخولاني عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: من توضأ فليستنثر، duk wanda ya alwala ya shaka ruwa ya faci. Wa man istajmara falyutir. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqulu fi ar-rajuli, ya ce na ji Imamu Malik yana fadar cewa, Imamu Darul Hijra yana fadar cewa, fi rajuli, a cikin mutumin da ya tamadmadu wa yastansiru min gharfatin wahidatin, innahu la ba'sa bi zalika. Imamu Malik ya ce in ka ɗebo ruwa da hannu ka sa baki ka kurkure ka fiyashi ka tufar tufar, sa'an nan da wannan ruwan kuma ka shake ka fyace, ya aka ya ce yayi. قال وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عبد الرحمن ابن أبي بكر قد دخل على عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الرحمن بن أبو بكر يا شيخ وجدنا عائشة ما ترمز الله صلى الله عليه وسلم يوم مات سعد بن أبي وقاص فدعا بوضوء. ليش يسيتي أباشي روان الولا. فقالت له عائشة، سيدنا عائشة تتي: يا عبد الرحمن أسبغ الوضوء، يا كي عبد الرحمن كتشك الولا، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، saboda ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa wailun wailun lil aqab minan nar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda iya karantarwa da ilmantarwa da tarbiyya al'umma, sai mutane sun yi alwala, sai manzon Allah ya hango ya ga wani sahabi kafarsa bata samu ruwa ba, ko ina aka shafi ruwa ba, an samu lam'a. Maimakon ya ce wane, to shi ya zama mishi illa, sai ya ji kunya ko. To sai manzo Allah ce wailun lil aqabi minan nar, tsananin azaba ya tabbata ga diga digan da ba su samu ruwa ba. To da zaran an faɗi haka, wane ne ba zai kalli kafarsa ba? Kowa zai duba ya gani. In ka ga daidai sai ka je daidai, in ka ga akwai shi ne sai ka gyara. Ya fi ka ce wane alwalarka bata cika ba, to ya zama mishi miki kenan, ma'ana ya zama mishi cuta kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka wailun lil ma, haka manzo Allah yake yi. Ya san wanda suka yi abu, amma bai ce wane kai, sai ce ma balu aqwamin fa'alu kaza kaza kaza, me yasa wa'insu mutane ke yin kaza? Kai da kai ka san kai, sai kai maza maza ka gyara. To haka malamai suka ce ya kamata malamai masu wa'azi su gyara kalmomin su wajen wa'azi, saboda gaskiya na da ɗaci. Kada ka ƙara masa ɗaci ko ka mai da shi dutse zaka jefo ka fasa mutum ka kai masa rutse. Shi yasa kalman sai a gyara ta, kamar yadda likitoci suka gyara tsarin aikinsu. Magani na da ɗaci, mara lafiya kuma na jin zugin rashin lafiya, ga ɗaci ga zafin ciwo. Sai suka ce ya kamata a ɗauke mishi ɗayan waɗannan abubuwa guda biyu. To ya za a yi? Sai aka ce duk maganin da ke da ɗaci, maimakon a tilasta mishi sha ya ji ɗaci ya ba daɗi, sai a mai da shi capsule. An ɗauke masa jin ɗacin kenan. In magani ya sauka cikinsa zai fashe ya yi mishi aiki, kaga an ɗauke mishi ɗayan wahalhalun kenan. To sai aka ce haka kuma malamai masu wa'azi haka ake so. Gaskiya da kace zaka faɗa da kai da kanka kake cewa gaskiya fa ɗaci ne da ita, to ya kuma za ka kara mata ɗaci? Gaskiya fa ba, to ya kuma ka kara mata? Sai a ce a'a, kada ka bari faɗar gaskiyar nan kamar ta zama kamar dutse za ka yi mutane rutse.
Ko a'a, ka kara mata ɗaci, ka gyara gaskiya, ka gyara maganar da za ka yi ɗin ta inda wanda kake faɗa ma maganan ya iya karɓan maganan ba tare da ya ji ba daɗi ba. Duk wanda kake son ka yi masa nasiha, abu ne ya saba kake so ka ce mishi ya daina. Mutum ya daina abin da ya saba abu ne mai sauƙi? Yana da wahala. To sai ka san yadda za ka yi mishi don ya fahimci abin da kake nufi, insha Allah. قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن محمد ابن طحلاء عن عثمان بن عبد الرحمن أن أباه حدثه أنه سمع عمر بن الخطاب يتوضأ وضوءا بالماء لما تحت إزاره.